Petition da na bayar gashi nan don duniya su gani, wanda na ba speaker na Adamawa State House of Assembly, gashi nan wanda na bayar ranar 29 suka yi receiving, 29 November, don ya ce ba na zama, gashi nan kowa ya gani. In John Gapse yake ba na Yola, wataƙila shi ne baya zama.
Me ka ce a cikin wannan takarda? Me ka rubuta a taƙaice?
Abun da mu yarda abun da za a yi nan ba, kirkiro hakimai da kuma masarautu, ba mu yarda da ki ba, domin wannan zai iya kawo rashin zaman lafiya, musamman ma idan aka zo maganan iyakoki.
Wani zargi da na lura da shi, musamman waɗanda suke daga wato Fulani suke yi magana, shine cewa wani yunƙuri ne wannan gyare-gyaren da ake na wato cutar da Fulani da ma wasu mabiyan addinai ta amfani da wannan gyara. Ku kuma ku shugabanni ne, ba za ku so a ce wato gwamnatin jihar Adamawa bai kamata a ce ta goyi bayan wani abu da zai sa wasu ƙabilu a jihar ku ta Adamawa su ji cewa an ware su ko kuma an ɗauko guduma ana neman a buga musu ba. Me za ka gaya musu dangane da zargin ƙabilanci da ake ganin dawa tun da shi gwamna ba Fulatani ba ne ba, yana son ya amfani da kujerarsa ya cutar da wasu? Me za ka gaya ma masu wannan zargin?
Wannan zargin banza ne, zargin shaiɗan ne, ayyukan shaiɗan ne kawai don a kawo sassaguwa a tsakanin mutane, a kawo abin da ba shi ba. Fintiri yana respecting masarauta ko ta ina. Fintiri shi baya kabilanci. Fintiri cikakken musulmi ne wanda ya fahimci kan cewa kowa, kowane addini kowa yake yi daidai ne. Wannan duk makaryatan nan, bari in gaya maka, suna ƙoƙarin su yanda duk za su yi su nuna kamar ana persecuting Fulani ne, wannan kuma karyan banza ne. Ku bar masarautar da kansu su yi magana. Kuma bari in gaya maka, Adamawa ta fi haka. Muna da over 80 ethnic groups a cikin Adamawa, duk 80 nan suna zaman lafiya. Duk in kai an tashi an yi wani abu, an yi shi ne kawai akan bisan kabilancin abin da ba shi ba. To wannan abun ba zai yiwu ba. Sun ga cewa Fintiri da kansa yana hahaɗa kan mutane, bai da faɗa da kowa.